Da ku a cikin wani sabon shirin na rahotannin Almizan TV tare da ni Fatima Badamasi Ishaq. Dandalin matasan harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na da'irar Kano sun shirya wa yara masu tasowa bikin takrir. Yara sama da 400 ne suka halarci taron daga cikin garin Kano da kewaye. Wakilin Jafar Mustapha Sarina na ɗauke da sauran rahoton.
Yara sama da 400 ne suka halarci taron daga cikin garin Kano da kewaye. Malam Ali Abdulrahman Rimin Gado shi ne ya gabatar da jawabi a taron. Malam Ali ya sanar da mahalarta taron shekarun da suke nuna mutum ya zama mukallafi. Ya ce mace shekara 9, namiji kuma shekara 15. Sannan yake ce musu kafin mutum ya zama mukallafi, duk aikin laifin da ya aikata ba za a rubuta masa zunubi ba, ko da kisan kai ya yi sai dai iyayensa su biya diyya. Sannan ya ƙara da cewa iyaye suna kuskure wajen kula da 'ya'yansu a kan takalifi, musamman a kan 'ya'ya mata. Sai ka ga yarinya ta kai shekara 10 amma ba ta iya yin azumi, wannan kuskure ne babba. Haka sai ka ga yarinya ta je har ɗakin mijinta amma ba ta iya yin azumi saboda tana sabon aure. Malam Ali ya jaddada wa mahalarta taron cewa yanzu su sani duk wani wajibi ya hau kansu, hukunce-hukuncen Musulunci sun wajaba a kansu, kalmar shahada, azumi, zakka, hajji, sallah, duka sun hau kansu. Malam Ali yake ce musu, ku zama masu sallah a kan lokaci, shi ne za ku zama abin alfahari ga Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Idan ba kwa yin sallah a kan lokaci kun samu matsala. Sannan ku dinga tashi sallar dare, ku dinga sallah raka'a 51, duk wanda ba ya yin sallah raka'a 51 ba ɗan Shi'a ba ne. A ƙarshe Malam Ali ya rufe jawabinsa da magana a kan taƙalidi. Malam ya ce musu ba a yin ibada sai ana taƙalidi da wani marja'i. Malam ya ce musu ana yin taƙalidi ne da marja'in da ya fi kowanne ilimi a duniya, sannan ba a yin taƙalidi da marja'in da ya rasu. Bayan kammala jawabin Malam Ali, an koya wa mahalarta taron yadda ake yin alwala, sannan Malam Bashir Sabon Titi ya jagorance su sallah. Kafin a fara sallah ɗin, Malam Bashir Sabon Titi ya raba wa mahalarta taron turba da tasbaha, sannan ya faɗa musu muhimmancin yin sujada a kan turba. Bayan kammala sallah, Alhaji Ado Matasa, shugaban dandalin matasan harka Islamiyya Na'am, ya yi ganawa ta musamman da iya mahalarta taron maza domin faɗa musu abubuwan da suka keɓance su na cikarsu zama mukallafai. Ita ma Malama Bilkisu Yusuf Mai Taya ta gana da iya sisters domin sanar da su abubuwan da suka keɓance su na cikarsu zama mukallafai. Daga nan aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Sheikh Musa Alƙasiyuni Sheikh Nasiru Kabara ya shirya taron Sheikh Musa Alƙasiyuni Sheikh Nasiru Kabara ya shirya taron cikarsa shekara 31 yana karatun littafin Ashafa. Taron ya gudana ne a harabar gidan Ƙadiriyya da ke unguwar Kabara a bayan gidan masarautar Kano. Wakilin Jafar Mustapha Sarina ya sake dawo mana da wannan rahoto. Jafar Mustapha Sarina, gare ka.
Taron ya gudana ne a harabar gidan Ƙadiriyya da ke unguwar Kabara da ke bayan gidan masarautar Kano. Taron an fara shi ne da misalin ƙarfe 12 na rana zuwa 4 na yamma. Sannan taron ya samu halartar Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero da wakilin Sarkin Ringim da wakilin Sarkin Jama'are da sauran wakilan gwamnatin Kano da sarakai da hakimai. Malam Musa Ƙasuwini ya karanto tarihin littafin Ashifa da zuwansa Najeriya da ma wanda ya kawo littafin. Malam Ƙasuwini yake cewa Malam Muhammadu Ɗurisi Mai Kargo shi ne ya kawo littafin Ashifa Najeriya kuma shi ne ya fara buɗe makarantar koyar da shi, kuma a nan birnin Kano ya rayu. Malam Musa Ƙasuwini ya kawo makarantun tarihi sama da bakwai wanda aka karantar da littafin Ashifa. Ta ƙarshe ita ce ta gidan masarautar Kano, wacce mahaifinsa Nasir Kabara ya gada. Ya ce mahaifinsa Sheikh Nasiru Kabara ya naɗa shi a matsayin halifan sa a karatun Ashafa ranar 20 ga watan Afrilu 1990, lokacin yana ɗan shekara 23. Yanzu shekararsa 31 babu kwana 10 yana gabatar da karatun. Malam Ƙasuwini ya ƙara da cewa bayan karatu da suke yi da 'yan uwansa na littafin Ashifa, Suna yin karatu shi kaɗai shi da mahaifinsa na littafin. Malam Ƙasiwini ya faɗo wasu baiwoyi da Allah ya yi masa wajen fahimtar littafin Ashifa da fayyace abubuwa a cikin littafin fiye da mahaifinsa. A ƙarshen jawabin Musa Ƙasiwini ya taɓa wani ɓangare na littafin Ashifa ɗin a yayin da Malam Alƙali ya ja masa baƙi. Mai Martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero shi ne ya yi jawabin ƙarshe a taron kuma shi ne babban baƙo a taron. A cikin jawabinsa ya yi wa Sheikh Musa Ƙasiwini addu'a akan wannan namijin ƙoƙari da ya yi, sannan ya yi addu'ar samun damuna mai albarka. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na Kaduna sun gabatar da muzaharar faretin Harisawa na Nisfu Sha'aban a garin Kudan da ke jihar Kaduna. Wakiliyarmu Zakiya M. Nasir na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan doguwar muzaharar Nisfu Sha'aban inda ake tafe ana waƙoƙi iri daban-daban, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na Kaduna Zone sun karaɗe garin Kudan kowace saƙo da lungu. 'Yan uwa maza da mata, manya da yara cikin ado sun riƙa murna tare da annashuwa nuna farin cikinsu a fili na zagayowar ranar da aka haifi Imamul Hujja Al-Mahdi, wacce kuma ta yi daidai da ranar da aka haifi Sheikh Zakzaky Hafizahullah. Muzahara ce ta murna da kuma kira ga hukumomin Najeriya su gaggauta sakin Sheikh Zakzaky da suke riƙe da shi shekaru kusan 6 ba tare da wani laifi ba. Bayan kammala muzaharar sannan aka tafi babban filin garin Kudan, inda nan ne aka gudanar da faretin Harisawa, kuma Malam Auwal Abuja ya gabatar da jawabin rufe wannan bikin Nisfu Sha'aban. Bayan kammala jawabinsa aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Zakiya M. Nasir, Almizan TV daga Kudan, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto na Zakiya M. Nasir Kudan shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa mu tara mako mai zuwa.